Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 26. Ganin daga ita sai shi ne, domin Kayar da Bintu da yaran suna gurin Abdul ana ta kuka, ta ce, Alfa, sai da na niyyar gyara zamantakewar mu kuma wannan abun ya faru. Yanzu haka na shirya gyara duk abun da muka ɓata, amma sai da amincewarka. Please Alfa, ka bani goyon baya don Allah. Nan ta kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninta da mahaifinta, da abun da ya ce ta yi, da kuma yunƙurin gyaran da ta yi yanzu, har ma da yadda suke da Hakim a yanzu. Alfa ya yi shiru yana zubar da hawayen tausayin kansa. Ya ce, Laila, ni yanzu tawa ta ƙare, shekara 19 ba wasa ba, saboda haka ni na san ba zan dawo gare ku ba. Saboda haka ina miki fatan alkhairi, Allah ya baki sa'a, kuma ki faɗa min abun da kike so, na yi koma me zan yi insha Allahu. Ya faɗa yana jin wani irin nadama na shigarsa a karon farko a rayuwarsa. Gaba ɗaya abubuwan da ya yi ne suke dawo masa. Sannan ga shi har yanzu bai samu ‘yan uwan mahaifinsa da yake son haɗuwa da su ba. Ta ce, na yi maka alƙawarin zan jira ka har wannan lokacin, kuma zan gyara komai. Ina so kawai ka yafe wa yaranka, ka jawo su a jiki, ka ba su haƙuri, kuma ka nemi yafiyarsu. Komai ya wuce daga yau don Allah. Duk wannan abun cikin kuka suke yi abun tausayi. Shi kansa gandiroban da ke tsaye a kansu sai da ya tausaya musu yana girgiza kai. Alfa ya ce, Laila, ta yaya zan jawo su a jiki alhalin ina nan? Ta yaya zan haɗu da su har na ba su haƙuri? Ta ce, zan kawo maka su har nan insha Allahu. Kawai dai ka ce ka yarda za ka ba su haƙuri. Ya ce, na gode sosai Laila, Allah ya yi miki albarka, kuma na yarda zan yi komai muddin hakan zai sa su yafe min. Ta amsa da amin, tana faɗin, bari na kira maka Hakim ɗin sai na haɗa ku yanzu. Alfa ya ce, no Laila, ba sai yanzu ba, ki bari zuwa gaba idan ya sake yarda da cewar na haƙura. Ta ce, kar ka damu zai amsa. Amma har kira huɗu bai ɗaga ba. Kafin su tafi, sai da Alfa ya sanar mata da dukkanin wurin kasuwancinsa da kuma wanda za ta tuntuɓa domin komai ya dawo gare ta. Duk da dama ta san komai nasa daga gidajen mai har shaguna na Kano da Abuja. Kuma ko da ta dawo ta same su, suna da amana. Sai dai shaguna da yawa babu kayan kirki a ciki. Hakan ya sa wasu duk ta kwashe kayan ciki ta saka haya. Gidan man ma guda biyu kawai ke aiki, su ma ta jinginar da sauran ta inganta guda biyu. Sosai dukiyar Alfa ta yi ƙasa, kasancewar gaba ɗaya kayan shagunan ne aka kama. Sai kuma kuɗaɗensa da yake ajiyewa a gida, wannan kam suna nan. A akawun kuwa ba su da yawa. Cikin ƙasa da shekara ɗaya komai ya sake yin ƙasa, domin wannan karan ganin babu idon Abdul da Alfa ɗin ya sa yaran shagon suke yin abin da suka so. Kafin ka ce mai shagon gaba ɗaya sun ƙare babu kaya, sai guda ɗaya na kayan sawa, wanda dama shi ne shagon da ya fara buɗewa na farko a Abuja. Shi kaɗai ne yake cike, kasancewar ita ce da kanta a gurin. Hakan ya sa gaba ɗaya ta kori kowa ta saka haya. Ya zama iya wannan shagon kayan ne yake tafiya, sai gidan mai guda biyu. Zuwa lokacin sun samu kyakkyawar fahimta da Hakim domin komai ya wuce, don har ta kai shi Saudiya gurin Abbi, kuma ya yi murna sosai. Abbi ya yi masa faɗa, kuma ya ce ya mance komai ya rungume mahaifiyarsa da ‘yan uwansa. Sannan shi ma sun fahimci juna da Alfa, yanzu ko shi da kansa yana tafiya Lagos ya gan shi ya dawo. Sai dai har yanzu bai daina bin mata da rashin kunya ba, amma dai ba kamar da ba. Ita kanta sai yanzu take jin ashe ba ƙaramar asara ta yi ba, ashe haka daɗin ɗa yake. Yanzu sukan zauna su yi hira sosai har da ma ya nemi shawararta, kuma ta sa ya ci gaba da karatun diploma wata 2 kenan. Kawai dai harkar kasuwa ce baya so, domin babu yadda bata yi da shi ba. Kuɗaɗe kam sosai yake fantamawa da su domin akwai su. A duk lokacin da zai je gurin Alfa, haka yake musu siyayya masu yawa na kayan kwaɗayi, har zuwa lokacin kuma ba su da labarin Ziyach. Sai dai Alfa ya ba su labarin abin da ya faru da Ziyach ɗin da Dr. Sabo lokacin da Ziyach ɗin ya tona masa asiri. Domin a lokacin Dr. Sabo ɗin har gida ya zo ya samu Alfa akan ya hana yaronsa wannan abun, amma Alfa ɗin ya ce masa shi ba yaronsa ba ne. To tun daga ranar bai sake jin labarin Ziyach ɗin ba. Ya dai samu labarin an ƙwace asibitin Dr. Sabo da kuma hukuncin gidan kaso da aka tura su. Jin haka yasa sai da Laila ta je asibitin, amma ta same sa a rufe. Haka dole ta haƙura ta ci gaba da addu'a Allah ya bayyana mata yaronta.
Yanzu gaba ɗaya da Kairi da Bintu duk sun dawo gidan Alfa da zama. Ita Bintu aiki take yi, sai yaranta da suke karatu. Ita kuma Kairi gaba ɗaya yau ciwo gobe lafiya. Hakan yasa idan ta samu lokaci tana zuwa shagon kayan nasu ta taya Laila sayarwa. Idan shekara ta yi aka kawo musu kuɗin haya, sai ta ware wasu, ta yi sadaka da wasu. Ita ma Bintu ta bata wasu, Kairi ma haka. Duk abin da take yi tana sanar masa, shi kuma ya ce duk abin da ta yi daidai ne, domin yanzu dukiyar tasu ce. Yanzu ba ta daɗewa ba ta je Saudiya ba. A haka suka kai shekaru 4 ana ta faɗi tashi. Sauran gidan man dukkansu sun maƙale, hakan ya sa su ma aka jinginar da su. Shi kansa shagon gaba ɗaya komai ya tsaya, ana yin kasuwar amma ba kamar da ba. Hakan ya sa ta daina zuwa, ta samo wasu 'yan mata suka fara zama mata. Yanzu dai babu wani abu mai kyau da suke samu, sai na shekara idan an kawo musu kuɗin haya. Haka suke cin wanda aka tara kafin wani lokaci shi ma ya ƙare. A daidai lokacin ne Hakim ya kammala karatunsa na digiri, zuwa lokacin sosai hankali ya zo masa, sannan yana da shekaru 21 kenan, kuma sosai ya fahimci abin da ke faruwa da su. Lokacin da ya je gurin Alfa zuwa na ƙarshe, ya faɗa mishi halin da suke ciki. Alfa ya ce su je su sayar da dukkanin shagunansa na Kano, a bar iya gidan man. Ai kuwa take aka sayar. Sai Laila ta bawa Hakim shawarar ya zuba kaya a wannan shagon nata, sai ya zama shine zai dinga kula da gurin. Ai kuwa haka aka yi. Ya zuba kaya ya ɗauki 'yan aiki, amma sai dai baya zama. Abunka da wanda ya saba kashe kuɗi kuma yake ta'ammali da bin matan banza. Ko shekara ba a rufa ba shago ya ƙare, komai ya tsaya cak. Ganin haka yasa ya fara bin komai yana sayarwa ba tare da sanin Laila ba. A cikin shekaru 4n nan ya rage musu iya wannan shagon, sai gidan mai guda biyu da aka bayar jingina. Sai mota guda uku, ɗaya ta Laila, sai ta Hakim ɗin, da kuma wacce Kairi ke hawa. Hakan yasa dole aka sayar da gidan man da ya rage, ya zama babu komai sai shago. Su ma kuɗin ba su wani dogon zamani ba aka lalata su, kuma duk ƙarfin cin Hakim ne, sai buƙatun gida da na makarantar yaran Abdul da na shi Hakim ɗin. A wannan lokacin ne kuma ya faɗa soyayya da wata yarinya wacce ta zo yin sayayya shagon nasu. Sosai ladabin yarinyar ya tafi da imaninsa, hakan yasa ya nemi ta bashi nombarta. Sai da ta ja masa aji kafin ta bashi, ita kanta har mamaki take ganin irin kyawunsa, gashi Balarabe amma ya ce yana son ta. Haka kullum a shagon yake wuni, gashi yarinyar mai suna Mufida ta saka masa ido kasancewar tana da kishi, hakan yasa ya rage bin mata sosai. Sai dai har lokacin bata kai shi gidansu ba. Yayi yayi da ita amma ta ce ba yanzu ba. Sosai shi kuma Allah ya ɗora masa son ta, gashi kuma tana da natsuwa ga ƙirjinta da yake ƙara jan hankalinsa, har da tsayin gashinta da shi ma yana daga cikin abubuwan da suka ja shi. Kusan kullum sai ya rako ta har unguwarsu, amma daga nesa za ta ce ya tsaya. Shi kullum sai ya ce ta kai shi gidan ko gani ya yi, amma ta ce ba yanzu ba. Haka dai suka ci gaba da tafiya da Mufida cikin soyayya da ƙaunar juna. Yanzu sai su yi wata ɗaya ba su je gurin Alfa ba, domin babu halin yin tafiya a jirgi yanzu, sai dai mota. Dole sai sun samu lokaci su samu direba ya kwashe su gaba ɗaya, su yi kwana a hanya. Gashi shi bai iya son tafiyar mota ba, amma yake yi. Hakan yasa baya son zuwa sai dai a haɗa su a waya. Shekarar Alfa da Abdul 5 a gidan yari, zuwa lokacin iyalansu sun dawo abun tausayi, kamar ba su ne masu kuɗi a Najeriya a da ba. A wannan lokacin ne kuma ɗaukaka irin ta 'yan ƙwallon ƙafa ta zo wa Ziyach, wanda dama Najeriya ya saka wa jesi a matsayin ɗan ƙasa. Kuma a wannan shekarar Najeriya suka kira Ziyach zuwa buga musu wasan World Cup, wato kofin duniya. A wannan shekarar ne duniyar ƙwallon ƙafa ta san da zamansa, domin ba ƙaramin rawar gani ya taka ba. Duk inda ka leƙa labarin Ziyach ake yi, domin idan yana ƙwallo kamar Alhaji yake, kasancewar da a ƙaramar ƙungiya yake ba a kula da shi sosai, sai yanzu da ya buga wannan kofin duniya ɗin. Duk da cewar Najeriya ba su ci kofin ba, amma ya taka rawar gani sosai, wanda shi aka ba wa best player of the World Cup ɗin na wannan lokacin da aka buga. Kuma shi ne top scorer na kofin da ƙwallaye 11. Ya zuwa lokacin Najeriya sai alfahari take da shi. Duk da cewar kallo ɗaya za ka yi masa, ka gane bai haɗa komai da Najeriya ɗin ba. Amma idan an yi hira da shi, sai ya ce mahaifinsa ne ɗan Najeriya, kuma shi ma a Najeriya aka haife shi, a nan ya taso, don haka shi ɗan Najeriya ne. ‘Yan mata kuwa daga Turawa har Larabawa ba a cewa komai, sai turo kansu suke yi. Sai dai wata falleliyar budurwa da ake yawan ganin su tare, ta hana kowace mace samun damar shiga rayuwarsa, wacce har yanzu bai taɓa ba da amsa akan tambayar da ake masa akan shi da yarinyar ba. A ranar da aka kammala wasan ƙarshe na World Cup ɗin, Hakim ne da Laila da Kairi da Bintu har da sauran yaran zaune a falon gidan nasu suna kallo. Babu abin da suke yi sai murnar ganin dai ashe da gaske Ziyach ɗinsu ne. Laila babu abin da take yi sai kuka, tana kallon irin yadda yaron nata ke cikin farin ciki. Dama ba za ta manta ba.
Ƙwallo na daga cikin abubuwan da suke saka Ziyach farin ciki. Sai dai ta fara tunanin wani irin ƙalubale ya tsallake kafin ya kai ga cin wannan nasarar tasa, domin ta san lokacin da suka kore shi secondary school kawai ya gama. Dole ne ta san ya sha wahala, ganin ya tashi cikin gata lokaci ɗaya aka yanke masa. Har aka tashi a wasan Laila na kuka, tana tausayin Ziyach ɗinta. A wasan an ci Najeriya 3-2, wanda ake ta cewa wayo aka yi wa Najeriya an cuce su. Duk da Najeriya bata samu nasara ba, amma kyaututtukan da Ziyach ya samu kaɗai abun farin ciki ne. Sannan ga manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar da suka fara zuwa zawarcin nemansa, irin su Arsenal, Man City, Man United, Liverpool, Madrid, Barca, Chelsea da Juventus da PSG. Shi kuwa har yanzu bai ce ga kulob ɗin da zai koma ba. A yadda Laila take ji a yanzu, da tana da kuɗi babu abin da zai hana a gobe bata tafi Brazil ba, kasancewar a can ne ake buga wasan. Ziyach kuwa a ranar da suka sauka a ƙasar Faransa cikin birnin Lyon, aka zo aka kwashe su zuwa wani hotel. Kowa aka bashi ɗaki ɗaya a cikin su 12n da suka zo. Suna shiga ɗakin, Sara ta faɗa kan gadon ɗakin tana shigewa bargon, har wani rawan sanyi take yi. Ta ce, amma fa garin nan akwai sanyi, sai ka ce muna cikin bulok. Ziyach ya kwashe dariya, duk da shi ma sanyin ne yake damunsa. Ya ce, ki tashi ki wanka kafin a kawo mana abinci. Ya faɗa yana jan bargon, ita kuma tana riƙewa tana cewa don Allah ya bari za ta mutu tsabar sanyi. Bai daina ba, sai da ya tabbatar ya yaye bargon gaba ɗaya. Ta haɗe rai ta ce, ni fa ba zan iya wanka ba yanzu, kuma ni na ƙoshi, ai mun ci abinci a cikin jirgi. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya ce, to sai dai ki koma waje ki kwanta, in dai ba za ki yi wanka ba, ba zan kwana da ke a haka ba. Kafin ta yi magana, sai ji ta yi carab ya ɗauke ta ya shige toilet ɗin da ita. Suna shiga toilet ɗin ta fara ihu da ƙarfinta kamar wacce aka sato, amma tana jin saukar ruwan ɗumi a jikinta, sai ta haɗiye sauran ihu, shi kuma ya fara buɗe ƙofar ya fito, ya bar ta yana ji ta fara dariya. Tun kafin ta fito ya shirya mata kayan da za ta saka, riga da wando masu kauri, wanda dama ya tanadar musu shi da ita. Kafin ta fito har an kawo musu abinci da abubuwan sha kala-kala. Ganin har lokacin bata fito ba ne, ya sa ya je bakin toilet ɗin ya kira sunanta. Ta ce, ruwan ne akwai daɗi, ba na son fitowa yanzu. Cike da mamaki ya ce, ni ma fa wankan zan yi, don Allah ki fito barci nake ji. Ta ce, to gani nan fitowa. Wasa-wasa sai da ta sake kwashe minti 10, shi ma sai da ta ji alamar da gaske zai shigo kamar yadda ya ce, kafin ta ɗaura tawul ta fito tana masa dariya ganin yadda ya haɗe rai. Ture ta yi ya shige toilet ɗin, ita kuma ta bi shi da gwalo ganin ya haɗe rai daga ɗan wannan abun. Duk abin da za ta buƙata ya fito mata da shi fili, daga kan man shafawa zuwa fant da turare da sos ta hannu da ƙafa da kuma hula, duk saboda sanyin da ake yi. Ba ta fara shafa mayin ba, sai da ta je ta buɗe kwanon abincin ta ga abin da yake ciki. Cinyar kaza ɗaya ta ɗauka ta saka a baki ta fara ci, tana ci tana gyaɗa kai har ta gama, kafin ta goge hannunta ta fara shafa mayin. Tana gamawa ta saka sos ɗin ƙafa, sai ta saka kayan ta ɗora hula akan dogon gashinta. Tana gamawa ta feshe jikinta da turaren da ta gani akan kayan. Sai da ta duba sunan turaren ganin ba irin wanda suka saba amfani da shi ba ne. Bayan ta gama komai ne kuma ta ji ta daina jin sanyin, sai yunwan da ta fara maƙurƙusar cikinta. Ƙofar toilet ɗin ta kalla, sai ta haɗe rai ita kaɗai ganin ya zarce lokacin da ya kamata a ce ya fito. Ganin dai har lokacin bai fito ba, sai ta ƙarasa bakin toilet ɗin ta ce, ni dai gaskiya yunwa nake ji wallahi. Ta faɗa kamar ta yi kuka. Ziyach na jinta. Lokacin ma har ya gama wankan, kasancewar da kayansa ya shigo ciki duk saboda ya rama abin da ta yi masa. Jin shiru bai amsa ba ne, ya sa ta ce, ni fa zan ci abinci na. Kamar ya yi dariya, amma ya dake. Sai ya yi gyaran murya da yake ya bar ruwa a kunne. Kawai sai ganin ta yayi a gabansa ta buɗe ta shigo. Ido ya zaro, ita kuma ta tsaya tana kallonsa sanye da kaya har ya shirya. Komawa da baya ta yi ran nan nata a haɗe. Tana zuwa ta buɗe abincin za ta fara ci. Ya ƙaraso gurin ya riƙe mata hannu. Ta ce, ni ka sake ni ba na so. Ya ce, sorry, wasa nake miki fa. Ta ce, to ba na so. Ina ce na ce maka yunwa nake ji, shine za ka je ka shirya ka zauna a ciki, kuma ina maka magana kai shiru. Ya ce, ai ke ce kika fara ko? Ta ce, na ji, to ka sakar min hannu. Ganin ta ƙi haƙura ne, ya sa ya jawo ta jikinsa ya baro da ita daga gurin cin abincin, ya fara mata cakulkuli, ai kuwa ta fara ihu tana dariya. Basu wani cin abincin da yawa ba, kowa ya ce ya ƙoshi. Suka shiga toilet suka wanke baki. Sara ta haye gado riƙe da waya a hannu. Shi kuwa sai da ya buɗe ƙofar ɗakin ya ajiye kwanukan abincin, kafin ya ɗauko wayarsa ya kashe, ya hau gadon ya ƙwace wayarta ya ce, sarkin chatting, to barci zaki sai zuwa gobe sai ki ɗora. Ya duba wayar, ya ga har ta shiga Instagram ta fara chatting.
Shi fa lamarinta da social media abun na basa mamaki. Har yanzu ya kasa gane ya aka yi ta iya social media haka. Bata ce komai ba, sai murmushi kawai da ta yi tana jan bargo. Ta juyo suna kallon juna amma ba sa ganin fuskokin juna saboda ya kashe wuta. Jita ya jawo ta jikinsa ya shigar da kansa cikin wuyanta. Hakan ya sa ta lumshe ido tana jin yadda ƙamshin turarensa da nata ke bada wani irin ƙamshi. Sai a lokacin ta gane ashe ya sauya musu turare ne, yanzu kowa da nasa. Magana take so su yi, amma gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, ta kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi. Hannunsa ta ji a ruwan cikinta, wanda hakan ya sa ta buɗe ido da sauri tana sauke ajiyar zuciya ganin duhu ne. Sosai yanayin ya yi mata wani irin kamar ana mata tafiyar tsutsa. Take ƙwaƙwalwarta ta fara tarairayo mata kamar irin haka ta taɓa faruwa a tsakaninsu. Kuma cikin minti 1 ta tuno komai, har da lokacin da gurin da abun ya faru a lokacin da suka yi tafiya suka sauka a wani hotel a Benue. Wasan da ya fara yi da hannunsa a cikinta ne ya sa ta tsaya cak da tunanin, ta maido da hankalinta ga abun da yake yi. Take saƙon ya je gare ta. Bata san lokacin da ta gyara kwanciya ba, har ma ta sa hannunta akan nasa tana ƙoƙarin sauya masa guri. Bankarowa ta yi tana tura hannunsa a wani gurin daban, domin a halin yanzu abin da take buƙata kenan ta ji hannunsa a wannan sashen. Hannunsa na sauka a gurin suka sauke ajiyar zuciya a tare. Ta sake shigewa jikinsa tana ƙara manne jikinsu, domin har wani rawa jikinta ke yi. Wasa ya fara mata a gurin, hakan ya sa ta rikice, sai kawai ita ma ta kai hannunta jikinsa. Hakan ya sa bai san lokacin da ya haɗe bakinsu a guri ɗaya ba. Lokaci ɗaya ya shiga wasa da harshensa a cikin bakinta, yana kuma wasa da hannunsa ɗaya a ɓangaren. Babu abin da kake ji sai tashin numfashinsu a ɗakin. Kowa ya dage sai aikawa da juna saƙo suke yi. Shi kansa ya fita a hayyacinsa domin ba ƙaramin rikita shi take yi ba. Gaba ɗaya sun kai gaɓar da ba su taɓa kaiwa ba a wannan ɓangaren. Hakan ya sa ba su san lokacin da suka raba kansu da kayan jikinsu ba, kowa hankalinsa ya yi ɓatan dabo. Duk da sanyin da ake yi, amma haka sanyin nan ya kau, sai ma wani ɗumi da yake shigar su. Haka komai ya ci gaba da wakana kamar wasa. Kasancewar gaba ɗaya ba sa cikin duniyar mutane, ya sa ko da ya fara yunƙurin kaiwa ga ci, ba ta dakatar da shi ba, sai ma gudunmawa da take basa. Sai dai kamar daga sama ya ji komai ya dawo masa, hakan ya sa ya tsaya cak. Ita kuma ta ƙara tura shi jin ya tsaya. Babu abin da ya faɗo masa a rai sai irin hanyar da aka samar da shi da ita. Idan bai manta ba, ita ma ta faɗa masa cewar ba da aure aka haife ta ba. Saboda haka tabbas shi kan ba zai aikata ba. Dole ya tsare mutuncin yaran da zai haifa, domin ya san irin zafin da ake ji. Jin ya yi shiru ne ya sa ta ɗago tana kallonsa, amma duhu ya hana ta ga fuskarsa. Sai a lokacin ita ma hankalinta ya dawo, sai ta kwanta tana sauƙi ajiyar zuciya. Shiru ɗakin ya yi, kowa da abun da yake tunani. Yana jinta tana mayar da kayanta har ta gama bata ce komai ba, sai ma bargo da ta ja ta koma barci. Sai dai barcin bai zo ba, sai juye-juye da take ta yi har dai barcin ya yi gaba da ita. Shi kuwa ya kai minti 5 a zaune ko motsi ya kasa. Tunani yake yi, shin me tsakaninsa da Sara ne? Izuwa yanzu ya san zaman da suke yi, dole wata rana sai shaiɗan ya shiga tsakaninsu kamar dai yanzu. Mai zai hana kawai su yi aure? Wata zuciyar kuma tana tambayarsa ita fa ba musulma ba ce. Sosai ya kasa yanke abu ɗaya da zai yi. Yana ji tana ta juye har dai ta yi bacci. Nadiya ce ta faɗo masa a rai. Ya ce idan ta ce wani ya yi haka da ita zai ji daɗi? Take fara jin babu daɗi har cikin ransa. Kawai ya yanke shawarar zai fara mata maganar aure, idan ta yarda zuwa gaba kawai su yi. Idan kuma bata yarda ba sai ya barta. Da haka barci ya yi gaba da shi. Satin su ɗaya da zuwa, kowane ɗan wasa ya sa hannu a ƙungiyar da suka ɗauke shi. Ziyach ya sa hannu na shekara 3 da ƙungiyar Monaco, 'yan ƙasa da shekaru 20, under 20. Za a dinga biyansa kuɗi daidai da kuɗin Najeriya naira miliyan 2 a duk wata ɗaya. Amma akwai kuɗin ƙasa da zai dinga biya duk wata 500,000 nasa, sai na Sara da zai biya 500,000. Kenan dai kuɗin da zai shigo masa a wata ɗaya shine miliyan 1. Sannan shi kansa Magaji Gambo ya soke 300,000, wanda wannan direct account ɗinsa za su shiga. Kenan dai 700,000 su ne kuɗin da za su rage masa. Bayan nan kuma Magaji Gambo ya ce duk wata zai dinga cire 500,000 na kuɗaɗen da ya kashe masa har ya gama biyan bashinsa. Kenan dai duk ƙarshen wata 200,000 ne za su dinga shigowa Ziyach account ɗinsa. Duk da haka bai ce komai ba, ya saka hannu da su ya fara aiki. Haka ya fara taka leda da ƙungiyar Monaco, aka ba shi riga mai lamba 19. Wata ɗayan farko da suka yi aka musu biya, 100,000 ce kawai ta shiga hannunsa. Kuma shi dama ya yi nufin ya samar wa Sara school ne, kamar yadda suka yi shawara da ita. Kuma a cikin wata ɗayan nan ta fara tara mabiya sosai a social media, ta buɗe account a ko'ina da sunan Sara Ziyach, ta ɗora hotunansu wanda suka yi da rigar Ziyach ɗin mai lamba 19 da aka bashi. A cikin 'yan wasan da suka tafi akwai wani wanda tasu ta zo ɗaya Da Ziyach ɗin mai suna Fina, Kirista ne, daga gani kuma ɗan manyan mutane ne, kusan yanzu shine abokin hirar Ziyach, idan babu wasa tare suke fita yawo cikin gari, wasu lokutan kuma har da Sara. Sun sanar da shi akan cewar ƙanwarsa ce. Lokacin da ya ga abin da Magaji Gambo ya tura masa, sai ya tambayi Fina ko shi nawa ne ake biyansa, ya ce shi 1,600,000 ce za ta dinga shigo masa. Da mamaki ya ce ina kuɗin ƙasa da ake biya? Ya ce ai 200,000 ne kuɗin ƙasa, sai 100 na manaja wato Magaji Gambo yake ɗauka, sauran kuma nasa ne. Shiru ce yana mamakin kenan dai cutarsa zai yi. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.